So da amana za mu riƙewa, kaji masoyi, kar da miyo.
Fitaccen mawaƙi kuma ɗan wasan Hausan nan da tauraruwarsa take haskawa a wannan zamani, wato Ado Gwanja, ya musanta raɗe-raɗin cewa da ake wai 'yan sanda sun kama shi.
Dawo gare ni, dawo, dawo.
Jita-jitar da ta ƙara ƙarfi ne a makon da ya gabata, inda aka yi ta yaɗa cewa wai jami'an tsaro na neman jarumin, a yayin da wasu ma ke yaɗa cewar wai an kama shi.
Kowa ya samu riba to yayi haƙuri.
Na kiri na ɗauki doki doki bikini zana je gurin ta yi sarra mai yin walwaliya mai kyau.
Sakamakon surutai da na ji sun yi yawa ya sanya duniyar Kannywood ta yanke shawarar tuntuɓar jarumin, wato shi Ado Gwanja ɗin, don tabbatar da gaskiyar labarin ko akasin hakan, inda ya shaida mana cewar wannan zancen ƙanzon kurege ne.
Ya samu riba to yayi haƙuri. Na yi jinjina gare ka, sarkin juriya. Ba kamar ka duka samarin da ke nan nahiya. Birnin da ke cikin rai.
Ya ƙara da cewa masu yaɗa jita-jitar sun samo ta daga ci gaban shirin Ɗan Kuka, wato Ɗan Kuka a Birni, inda aka hasko jarumin yana sata kayan jami'an tsaro, wanda hakan ya sa 'yan sandan neman sa. Amma a cikin fim ɗin, jarumin ya yi kira ga al'umma da su yi watsi da jita-jitar da ake ta yaɗawa.